Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lokacin da ciki ya cika wata 4, Allah sai ya turo mala'ika ya busa mishi rai, sai ya umurce shi ya rubuta mishi arzikinsa da aikinsa da ajalinsa, sannan shakiyi ne ko sa'id. Jama'a mun fahimta? Shi yaro tun yana cikin uwarsa kasonsa yake ci, ba kason uwarsa ba. Kai ne kawai baka fahimci haka ba. Shi yasa lokacin da uwa ta yi ciki ta haifi ɗanta, tana haihuwa sai mamanta ya cika da madara. Yanzu madaran nan ubansa ne ya saya? Amma dai kowa dai ya yadda ai shine abincin. Uwar ita ta sayi madaran? Allah kuma shi ya kintsa mishi yadda zai sha wannan madara ɗin. Jama'a mun fahimta? Na rantse da Allah, ka hutar da ranka. Yadda ka ga Ubangiji ya shirya ma jaririn nan madaran da zai sha ba kuɗin ubansa, haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Ka san dai wannan mama da zai sha ba dai kuɗinka ba ne. Ita kuma ba ita ta matso ruwan maman ya zo ya taru a jikinta ba. Allah ya shirya haka, ya kuma kintsa mishi inda da cokali za a dinga ɗauka a bashi sai ya cutar da shi, sai ya kintsa mishi yadda zai sha da kansa. Kaga yadda Allah ya shirya wannan shirin, ba kuɗinka. Wallahi ɗanka abin da aka ɗora mai, ka mai tarbiyya, ka nuna mishi abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau, ka kai shi inda zai koyi sana'arsa, amma wallahi ba alaƙar arzikinka da arzikinsa. Sai dai in ka jahilci addini. Ba ala wannan yaron sai ya zo da kai da ƙannan sandu shi zai riƙe ku. Jama'a mun fahimta? Dukka daina tsoron wai za ka ɗauki ɗawai, ba ruwansa da kai. Abinda aka ɗora maka, wannan yaron in yayi zagi a kwaɓe shi, kar ka yadda kuma ya koya a gunka. Idan yayi abu ba daidai ba, a nuna mishi ba daidai, a nuna mishi abin da yake daidai, a karantas da shi addini, a karantas da shi iliminsa na zamani. Idan ya ƙosa, a nuna mai abin da zai je ya yi na sana'ar rayuwarsa yadda ba zai zama ɗawainiya akan al'umma ba, ka zura mishi ido. Amma wai abincinsa, in kana kokuntan abincinsa kuma ka mutu yau ka gani in zai daina ci, ba zai daina ba. Saboda Ubangiji ya ma wa'azi tun zuwansa duniya ya shirya mai abincinsa. In kai mai hankali ne a wannan mataki na bai iya komai ba, kuma ba zai iya komai ba, aka shirya mai abinci ba kuma da gudumawarka ba, ya yi da a yi a ce kuma bayan ya girma ne sai da kai kafin ya yi. Jama'a mun fahimta? Abinda 'ya'yanmu suke buƙata tarbiyya. Tarbiyya. Yi na yi bari na bari, a ɗora su akan ɗabi'u masu kyau, kyawawan ɗabi'u. Wannan shine riko da sababi na kaiwa zuwa ga kowane alkhairi irin na rayuwa. Amma arzikinsa, Allah ce na hannu narzuquhum wa iyyakum. A ilahun ma Allah, Allah ce yanzu akwai wani abin bauta da za ku riƙe ku bauta wa tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ku zo da hujjojinku. Allah ya ce in abin da kuke kai gaskiya ne, ku zo ku nuna abin da wani Allah ya yi. Kowa na Allah yake ci. Duk girman mai gidanka in ka ga ya sa loma a bakinsa, Allah ya ce wa huwa yut'imu wala yut'am. Allah ya ce ni na bashi lomar. Ni na bashi lomar. Yadda kaga aka kintsa ma jariri yadda zai sha mama daga wajen mahaifiyarsa, haka aka kintsa muku yadda za ku shirya abinci. Kai ka yi tunani mana, ku da kuke cin tuwo, waye ya fara zama ya yi tunanin dawan nan idan an girbe ta sai an sussuke ta tukunna a niƙa ta kuma a tafasa ruwa tukunna a zuba? Waye ya fara? Waye zai ce a tarihi ga na wanda ya fara yin tuwo? Ita miyar yadda za a haɗa ta, a sa kaza, a sa kaza kafin ta kai. Ubangiji tun da shi ya halicce ku sai ya shirya muku. Wallazi khalaqa, sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada.
Wannan aiki ne na Allah shi kaɗansa. Shi yasa duk wanda ya ce ba zai bi Allah ba, ba asara a duniya, ba wanda ya yi asara kamar wanda ya ce ba zai bi Allah ba. Domin ya ƙi ya bi Allah, amma zai je ya bi wadda bai kai komai a wajen Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda ka duk wata ni'ima ka ɗaga ido ka kalle ta, za ka ga an gina ta ne akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce falikul ism inna Allah falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah yana fitar da rayayye daga matacce, wa mukhrijul mayyiti minal hayy, kuma na fitar da matacce daga rayayye. Shi wannan maniyi da aka halicci dan adam da shi, ruwan maniyin baya iya yin wani abu, amma da shi sai aka halicci wadda zai kera jirgin sama. Sannan wa mukrijul mayyiti min alhayy, kuma shi kuma maniyin ya fito daga jikin shi wannan bawa. Allah na cire kwai daga jikin kaza, ya cire kaza daga jikin kwai. Yukrijul hayya min almayyit wa mukrijul mayyit min alhayy, ya cire kafiri a jikin musulmi, musulmi a jikin kafiri. Banda Allah akwai wadda zai iya wannan aikin? Ka kalli su kansu dabbobi da yadda suke rayuwa, yadda kaza za ta zo ta sa kwai, ta kula da kwanta, ta kwanta a kan kwanta, ta ba shi ɗumi da duk abin da yake buƙata wadda zai zama maslaha gare shi. Wadda ya lalace ta san ya lalace, za ta ture shi daga cikin kwai, daga cikin koyayenta. Lokacin da jaririn ya ƙosa, shi da kansa a cikin kwan zai iya duba inda ya fi rauni a jikin kwan ya fasa ya fito da kansa. Zuwa aka yi aka koya musu? Duk da kake ji ake Yankari Yankari Yankari, dajin Yankari, dajin Yankarin nan, kar ka ɗauka ba gwamnati tana bajet da su ne ana kai musu abinci. A can jejin a nan Allah ke riƙe da su. A cikin dabbobin akwai dabban da shi bayi cin ciyawa, nama yake ci, kuma bai taɓa rasa naman da zai ci ba. Bai taɓa rasa naman da zai ci. Ɗiban abinci ake a kai musu? Suna haihuwa ko ba su haihuwa? Suna haihuwa. Zuwa TH suke a karɓa musu haihuwansu tukunna kafin a mai da su jeji. Ka gaskata Allah, ka yi imani da Allah, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka tsira. Allah ya ce fa'anna zalikumullah, to me wannan aikin shine Allah. Falikul habbi wan nawa. Idan ka jefa masara ka bisne ta, ka duba ba ka fasetinta yadda za ta fito sama, amma duk wadda aka shuka sama take fitowa. Jama'a mun fahimta? Inda shukan ta fiskan technology ne, to da sai an yi seti saboda kar in ya fara tsira kuma ya yi cikin ƙasa. Jefawa kawai da ka yi ka taka ka wuce, idan ya fashe shi sama zai yi, zai fasa ƙasan ya yi sama. Ba wadda za a samu ya goce ba a yi setinsa ba ya yi ƙasa. Haɓa malaliyu, ka kalli yadda abin yake. Eh mana, in ka jefan nan taka-taka ya je, a karkace ya je, a tsaye ya je, duk bai shafe ka ba, amma duka in sun zo fitowa bai ɗaya za su fito a tsari ɗaya. Banda Allah akwai wadda zai yi wani? Allah ce fa anna tufakun. To yaya ake kautar da tunaninku a raba ku da Allah? Yaya ake kautar da tunaninku a ɗaga ku daga bautan Allah, ku je kuna bin wani Allah akan kafirci? Allah ya ce falikul isbah, Allah shi yake tsaga dare ya fito da safiya. Falikul isbah.
Wadda yake keto da hasken safiya. Ana cikin dare, ana cikin dare, ana cikin dare, sai ka ga haske ya fara bayyana. Banda Allah akwai wanda ya sayi wannan aiki?